نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau rana ce ta 21 daidai da fara azumin Ramadan mai albarka, 21 kenan. Kaga abin da ya rage mana daga azumi, in watan ya cika ka ce kwana 9, in bai cika ba kuma 28, abin kwana 8 kai. To Allah ya cika mana da alkhairi. Za mu je ga tambayoyi da muke da su. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙa wa malam alkhairin duniya da lahira.
Gaba ɗayan mu Allah tara mu akan su ya Allah.
Mai tambaya yake cewa malam, su wane ne ahalullahi wa khassati? Yana nufin alarammomi kaɗai?
Ya tabbata a hadisin sunan cewa inna lillahi ahalina min ahli dunya. Hadisi ne mai rai. Annabi ya ce lalle Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah yana da iyali na musamman a duniyan nan. Iyali ahalin suka ce suwaye? Sai ce ma'abota Qur'ani. To wannan zaka fara kawowa a zuciya, mahaddata Qur'ani zaka fara kawowa. To sai dai bai tsaya a nan ba. Ma'abota Qur'ani waɗanda ko aya ɗaya suka sani sun riƙe suna aiki da shi 100% jiddin wala khairan ji Bahaushe. Amma ƙaddara ya haddace kuma ya zamanto ba ruwan shi da Qur'ani, to baya cikin ahalullahi. Ba madara haddace kawai, na'am, haddar mazinna ce, wurin zato da tsammani ne na ce e ga na kirki na. Misali kamar ka ce ai masu tikitin aljanna su ne masu kuɗi, saboda me? Za su yi ayyukan alkhairi. To ga wani biloniya ne amma ya hana, baya kashe kokobo. Da kaga ba za ka ce na cikin masu shiga aljanna ba ko kuwa a dai wannan janibin. Saboda ka ma abuta Qur'ani mahaddata su ne waɗanda za a fara kawowa a zuci, amma laysa bid darura. Saboda ka waɗanda ainihin Allah ya ba su littafin Allah sannan suke karanta shi suna aiki da shi, ba su tsayar da haruffan shi su kuma tozarta dokokin shi ba. Allah ka ba mu irin wannan. Wannan shine a taƙaice amsa saboda ne lokaci. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya kauda miki.
Amin.
Yake cewa malam, ina son na shiga itikafi, amma halin da nake ciki shine na ɗibi ko kuma na yi wa waɗansu dalilin samun aiki su mutum 15, sun je sun yi screening, saura interview, kuma muna sa ran a yi a cikin wannan kwanaki 10 za a kira interview, kuma ni za a kira ni sanar da su na kai. To malam, ina son na yi itikafi, zan iya shiga na bar wayata a buɗe idan an kira ni sanar da su su tafi ko a'a?
To shi a musulunci idan abubuwa masu muhimmanci biyu suka haɗu, to sai ka kalli wanne ne fi muhimmanci. Shiganka i'tikafi abu ne babba sosai, neman lada ne ba ɗan kare, musamman wannan kwanakin da muka shigo. Neman lahira ne wannan, ba a wasa da haka. Ƙaura za ka yi ka bar duniya gaba ɗaya, an gane ko? Hatta fita janaza an ce ba za ka yi ba, jana'iza ba za ka fita hira da mutane ba. A iyaye ma ka yi sallama da su, ku yi min afuwa, ba zan zo gida ba kwanakin nan. To kaga itikafi kenan, amma dole ka je juma'a. To wannan kenan. To sai kuma ga wani wanda za ka yi mai taimako ya samu aiki, wanda ƙarƙashin aikin nan akwai cin shi da shan shi da taimaka ma ƙila iyali da 'yan uwa da sauransu. Shi ma muhimmin abu ne, taimaka ma rayuwar wani ba ƙaramin abu ne. Har malamai yana cewa da mutum ya je aikin hajji, in dai akwai mayunwata kusa da shi da sun sani, kuma iya kuɗin kenan, ya haƙura da hajjin ya ciyar da su. Ku duba balantana wanda zai je ya je ya ji, ina ta maimaitawa ne kawai misali. To bisa wannan bayani da kuka ji shi gwari-gwari dalla-dalla, to sai in ce ka je ka shiga i'tikafinka, ka bar wayarka a buɗe, a yi bayani ka ce ga yanda za a yi. Ai ɓangaren ibada na ita ma wannan.
In dai bayanin kawai zai taƙaitu, ba wai ka fita ba, ka bar waya, ka bar wayan. Kun fahimce ni? Yawwa, ba wai ka ce to ga nan zan zo office, a to ai kuma lamarin lalace. Ka bar wayar a kunne, a kira ka ce to ga yanda za ku yi kaza da kaza, in sa hannu ne ku kawo, in sa hannu. Ɓangaren ibadan ne in dai ka kyautata niyyarka. Idan ko kai ne, to tunda na maka abun alkhairi, to menene ladana? To ka ga lamarin lalace na misali. Ya zama ka purely dan Allah ya da kai ne, sai ka ɗauki wannan ɓangaren i'tikafin ne. Allah ka samu dace. Fi su'al? Shi za a bukaci ya kai su, amma shi abin da ya ce na bar wayata a kunne a cikin itikafi, abin da na hanga kenan. Magana kai su wannan wani abu ne kuma daban. To kun zo, ba zan samu zuwa ba, ina itikafi, amma bari in kira su ku yi kaza da kaza, in za su saurare ka. In ko ba haka ba, ka fita. In wannan ne maganar ka kai su, ba ta taso ba, saboda an shallake jallin muhimmancin da muke magana. Tunda za ka iya da waya, in dai an yadda kana da alfarmar ka faɗa aji, to ka tsaya daidai wurin, saboda kada itikafin ka kuma ya samu matsala. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa iyyakum, wa iyyakum.
Malam, ina da majinyaci da nake kula da shi. Shi ma ya halatta ne masa tofi a ruwa ko a jikinsa na shafa?
Tofi a ruwa ko a jiki ya shafa, an samu daga cikin karantarwar malamai magabata da suka wuce cewa mutum ya yi tofi a sha a ruwa, amma da sharaɗi da lafuzan da aka san su. Lafazin ƙur'ani ne, amma duk abin da aka yi da ya kama da wani ƙulumboto ƙulumboto, to haramun ne. Duk lafazin da ba a san da shi ba za a yi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, sai mu koma zuwa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ɗora hannu a inda jiki ke ciwo ya karanta addu'a. To mu anan muka takaita, amma tunda magabata sun hararo muhimmancin ayi wannan, wasu daga ciki in ya takaito akan lafazi ne na Qur'ani ko na hadisi da babu sakin hanya, shikenan ka tsaya a wurin. Amma maganar farko ita tafi kyau, ka ɗora hannu inda ke ciwo, bismillah arqika, an gane ko, min kulli da'in yu'dhika wallahu yashfik. Ko ka faɗi bismillah so, sannan kuma ka faɗi addu'a da ya tabbata a hadisi. Wannan shine mafi kyawun abin da ya kamata ka yi. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 174, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato idan aka shigo goman ƙarshe na Ramadan, na'am, take ce idza dakhala al-ashru ahya al-laila. In dai aka shigo goman ƙarshe, to shikenan Annabi sai raya dare kuma. Kaji fa, kaga ai a goman farko da goma ta biyu ba muna raya daren ba, ai muna tarawih, amma na wani ɗan ƙaramin lokaci ne. To amma in aka zo goman ƙarshe, ya salam, sai aikin ya ƙaru, bacci sai ya kaɗan kuma. To shine abin da ake so mu fuskanta a waɗannan kwanakin. Baiwa Allah, baiwa Allah awanninka wannan lokaci, ‘yan mintunanka, za ka sha mamakin alkhairi. Allah ka yadda da mu. Ta ce sai Annabi ya raye dare gaba da wa'ayi qadha ahlahu, kuma ya farkar da iyalinsa. Ci ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, sallar dare, sallar dare, sallar dare. Mu kamanta wannan. Aka ce ko mai haila ma ta tashi, ba sallar za ta yi ba, amma ko da mintuna fisha kawai ta halarci wannan zirin da mala'iku ke yi. An ce mala'iku a wannan lokacin yanda ka san adadin wato tsakon kwanin teku, inda za buɗe maka gansu. Amin malam, salamun hiya hatta matla'il fajr. An gane ko? Zan zo kan kabarin ƙarisa hadithin ne, da fata an gane ko. Sannan kuma wajadda, sai Annabi ya ƙara wato yunƙuri, wa shaddal mi'zara, sai ya ɗaura mazagin wando. Abun nufi, iyalai ma a nisance su, magana kwanciyar aure akan yi haƙuri da ita, ba haramun ba ne, amma saboda wannan abun da kake farauta kake nema ba na wasa ba ne. Ana son a samu jam'iyya, haɗuwar hankali na lokaci da jiki. Allah, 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 kar ka samu kasala a waɗannan kwanaki masu albarka. Sannan kuma take cewa sannan Annabi kan ƙara ista da ibada, ga yawan kyauta.
Ga yawan bayarwa, suka ce kyautarsa hatta fi iska da take kaɗawa. Allah ka ba mu abin da za mu bayar. Me yake so ka ce ban Allah?
Alaga ta malam, jiya bayan mun tashi daga tafsiri na koma gida, sai iyalai na suke min bayani akwai wani abokin ya gina masallaci, Allah ya masa rasuwa. To a saman masallacin akwai an yi islamiyya. To sai kasance su magada sai suke cewa su wannan abin da aka ɗora islamiyya ɗin sai dai a dinga yin haya, a dinga ba su kuɗi, in ba haka ba a daina karatu. Allah ya sa masallacin ya rubuta a rubuce cewa ya bayar sadaka a wajen ɗan kwamitin masallaci sun kula da masallaci. Ni kuma nake cewa ni nace amma dai zan tambayi malam, amma yadda na gani dai ta na su duk wannan ya ba da masallaci ai ya ba da haddakin ɗin masallaci da sauransu duk abin da aka yi masallaci ne, amma na ce na zo zan tambaye ka.
Yake cewa wata mata, wani mutum ya gina masallaci kuma ya islamiyya a saman masallacin, ya kuma danka ma 'yan kwamitin kula da masallacin, sai ya rasu, sai 'ya'yan shi suka ce wannan islamiyya da aka ɗora dole ake yi haya. Haka ne? Shine shi kuma ce yau zai tambaya. To kaji wannan tambayar, gobe sai mu tattauna ta in Allah ya kai mu. Ta zama ita ce tambaya ta farko. Ka yi haƙuri, in Allah ya kai mu gobe za mu tattauna a kai. Sai mu je ga ayanmu ta farko. Barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
To, in kuka kalli wannan aya tana da alaka da ayar da kunci ayoyin da suka gabata a baya, ko ba haka ba? Domin Allah na mana bayani kan aika-aikan Yahudawa ne, zantuttukan da suka yi na ƙarya da kafirci. To sai aya take ƙara gaya mana daga cikin aika-aikansu da tawaye da girman kai irin na Yahudu, daga ciki sai Allah ce, wa bi kufrihim, ma'ana bala'in da ya sauko musu saboda dalilin kaza da kaza wa. Wannan isti'nafi ne, ko ka ce atafi ne matu, ai daga ciki hadda kaza kuma. Haka kuma a dalilin kafircinsu su Yahudu da ahlul kitab, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, subhanallah. Da kuma abin da suka faɗi game da Nana Maryam na ƙarya babba, gundume mai ƙarya, buhtan. Saboda albuhtu ashna'u wa absha'u wa aqbahu min al-kadhib al-'adi al-mu'tad. Aina albuhtu ko albuhtanu ashna'u wa absha'u wa a'zamu jurman min al-kadhib al-'adi al-mu'tad. Idan ka ce buhtanu, gundume mai ƙarya, in ka ji zuƙi ta malle ita ce ta buhtan misali. To sun yi mana na Maryam zuƙi ta malle ko kuma ƙarya gundume miya. Allah ya ce to a dalilin wannan irin ƙaryar shi yasa Allah ya tsine musu. To wace ƙarya suka yi mata ne? Ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Ke kika haihu? Wallahi kin zo da muna abu, kin yi zina. Eh, ai shine ƙaryar da suka yi. To nan barin gaya muku abin da ya faru. A wajejen ƙarni na 3 a tarihi ko 4 na musulunci, kana maganan fiye da shekara 1000 da suka wuce. Daular wato Banu Buwai tare da karkacewarsu, khalifan zamanin daga Baghdad sai ya tura wani babban malami a lokacin, sunan shi al'imam Abubakar al-Baqillani. Abubakar al-Baqillani Sai shi, malam, ka zo ka tafi. A lokacin Rum suna da ainihin sarki na masu ne, suna da sarakuna tuntuntuni. Sarkin Rum a lokacin ana kiransa mai, sai ka ce Caesar, an gane ko? Wasu kan ce Heracles, amma da bambanci tsakanin biyu. Daular Banu da Byzantine Empire kenan. To shi wannan sarkin ya daɗe yana buƙatar ya yi debate da musulmi, Kirista ne, yana sha'awar a zo a kara da shi da musulmi. Sai ya aika ma shi sarkin wancan daula, ka turo min malami wanda kuke ji da shi ɗaya tankan da goma cikinku. To ya tafi ne dama saboda wato kwato wasu daga cikin musulmi da ke riƙe a masarautar. To sai amfani da wannan damar. Albaqillani sai bar Iraq ya tafi ainihin daular Rum don ganawa da wannan basarake. To labarin Baqillani ya shahara. Yana sauka sai waziri mai kula da fadan shi sarkin sai je yawa ainihin Baqillani maraba. Ce da shi, amma ba za yiwu ka je ka ga sarkinmu a wannan shigar taka ba, da rawani ba zai yiwu ba, da wannan shiga irin ta musulmi ba zai yiwu ba, za ka je fadan sarkin duniya, sarkin sarakuna ne, sai dai ka canza. Sai ce, a'a, ni kuma kaga abin da ba zai yiwu ba kenan, da rawanin zan je, da wannan shigan zan je, in kuna so to, in ba kwa so ko kuka nema, ga takarda ka kai mai, ni kaga juyawa ta. Wazirin ya fahimci, a to wannan fa ba kanwar menene, ba kanwar lasa ba ne. Sai ce, to ai al'adarmu ce, me yasa ba za ka bi ba? Yace nema al'ada ta ce, me yasa ba za ka girmama ta ba? Sai ce ai a ƙa'idar diplomasiya, ikon Allah, dan ka san ba tun yau ba. Yace a ƙa'idar hulɗa ta ƙasashe, ai ko ambasadar wata ƙasa ka tura wata ƙasa ba a taɓa shi ai, ba haka ba ne? Duk ambasada in ya sauka, jakarsa ma ba a duba, suna kiransa diplomatic immunity, wato hasana diplomasiya. Ban sani ko abin ya canza yanzu ba misali. Kai ba ma wannan ba, ofishin jakadanci na wata ƙasa a wata ƙasa ba a taɓawa. Mun san mai ainihin WikiLeaks mai leaking ɗin misali da ya zauna. Ya ce da haka misali ya kamata ku martaba ne. A taƙaice to shikenan, babu da ya kuma. Ya je gaya ma sarkin, ya ce to wannan mutumin. To da ya fahimci tun da dai tun kafin a je ko ina ya ƙi yadda ya sauko zuwa ga abin da suke so, kuma in an zo fadan sai an zo gaban shi rica an yi sujuda. Ya ce to ina jin mutumin nan ba zai min sujuda ba, dan yana da taurin kai, taurin kai, caught and uncaught, ko ba ka ba, a wurin shi taurin kai, ko kuwa? To sai wata dabara, kafin a je wurin shi akwai wata ƙatotuwar ƙofa, ƙofar tana da tsayi, sai ce a rage ƙofar ta zama gajeruwa 'yar curut, ta yadda in ya zo shiga, ko bu gane ba. To shi ya yarda tunda sai ya su ya ce ai gashi na min sujuda ai. Albaqillani na zuwa malam, kai mutane wasu Allah ba su intellect, yana kallace, na san tsiya aka shirya, wannan ƙofar ba haka take ba. Kun san abin da yi? Sai juya ta baya, sai shigo ta baya hakan nan. Allah kuwa sarkin malam ya zo wuya, ya ce a kaga mugu, ba ma zai min gaisuwar ba. Shi kaga manufar Albaqillani bai je ba, domin kaga idan ya je rusuna shi abin da yake so kenan. Da zamani yau ne sa ɗauki hoto gashi ne ya yi sujuda ɗin misali. Malam sai ya juya. To sai ƙara tsorata da shi kafin a je ko'ina. Daga baya aka zo aka yi zama na farko, sai kira manya-manyan coci, ana kiransu batarika. Ba maganar pastor ake ba, ana maganar deacons, deacons wanda suke da ainihin bishop position misali, su ne batarika. Sai sarkin ya ce to ya ayyuhal qadi, ina ba ku tarihi sun yana da alaka da abin da suka faɗa ne. Sai ce da shi, me za ka ce game da Isa? Sarkin shi ya fara tambaya, na tuna shi ya fara tambaya, ya ce Yallaɓai, ya kai sarki, Annabi Isa a wurinmu annabin Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, kuma kalmar Allah. To duk abin da Baƙillani ya faɗa, ba abin da ya ja hankalin sarkin illa da ya ce bawan Allah. Ce, kai, bawan Allah? Ya zaka ce da shi bawan Allah? Ma'ana su a wurinsu wulakanci ne ka ce Annabi Isa wai bawan Allah ne. Ya ce haka yake, mai in ba a bawan Allah ba? Sai ce to bawa yana halitta ne? Annabi Isa bai halitta ba. Ya ce wa ya gaya maka? A taƙaice dai Baƙillani ya yi masa abin da ya kamata na hujja, ya fahimci dai malamin nan ba kan wallasa ba ne, ya fahimci ashe akan ƙarya yake. Allah ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah wal muqarrabun. Annabi Isa baya kyama a ce shi bawan Allah ne. To da ya ga abin ya gare shi, shine sai kira babban bitriqi washe gari. To sai ya faɗi maganar da ita yasa na shigo da wannan maganar, zan katsa sauran bayanan. Sai ya ce, ya kai alqadi Albaqillani, babban fasto ko dikin ɗin kenan, babban kenan, kuma menene sunan da suke kiransa, me za ka ce game da matar annabinku? Sai ce kamar yaya? Ba an tuhume ta da kaza kaza ka ji fa? Yana nufin Nana Aisha. Ai kun san Suratul Nur. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in. Waɗanda suka yi miki ƙarya suka ce wai Aisha ta zina, Allah ya tsine musu a cikin wannan wuri, ya nuna mabannata ne, ya saukar da aya har wajen 26 akan Nana ya wanke ta. To ashe suna da labarin abin da ya faru. Sai ce na'am, 16. Eh, a idan ka ɗauki totality tun daga farko za ka a tuna shi ne. Aya ta 26 ita ce al-khabith al-khabithin, in ka haɗa adadin ayoyin. Suka ce ba wurin ba, na cikin Rum, na cikin Nur 16 ne, amma in ka haɗa adadin sa ya kai haka. Sai ce me za ka ce game da wannan abin matar annabinku? To kaga wannan, ko kai aka maka wannan ƙalubalen, me za ka ce? Mai gaba da musulunci ya jefo maka wannan, ya karanta tarihin kai baka sani ba, sai dai ka zara ido. Yana daga cikin mushkilar da ke damun wasu mu, in suka je kudu suka gamu da aka kalubalance su kiristoci, sai ga mutum yana faɗa faɗa, magana ke ta da magana. A Port Harcourt, zamana a can fiye da shekara 30 da wajen biyu da suka wuce, akwai kirista da ya zo yana wa'azi, sai wani musulmi ce, kai, I be Muslim, I no be Christian. Ya ce to kai haƙuri, da kai musulmi ba za ka ji wa'azina ba, to da Allah gaya min wani abu game da musulunci da Allah. Waye wannan tambayar? Ya tambayewa me ya kamata yi? Ashe ba fus ba abin da ya sani. Sai ce a kaga shegen arne ne za ka yi wa haka? Ya magana shegen arne? Shegen arne ya ce ka gaya musulunci, ashe baka sani ba? Har nake ce da su yanzu ko kun zo kudu ne kawai neman kuɗi? Ashe mutum ya baka dama ka gaya mai, ka ce baka son nashi, kai musulmi ne, masha Allah, ya ce to gaya min naka, kuma sai ka ce shegen arne? Kai kuma shegen wane ne to? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na ce ana samun wasunku ba sa kyauta. Ai akar makalla abin ne sai da turanci. Na ce amma da turancin broker kuna zuwa hakkan ruwa ku je ku yi ciniki da broken ɗin. Ku je Bonny, ku je Okrika, ku je kaza kaza, ku je Andoni. Duk da broken, I dey go, make una buy, e dey plenty, e dey yahoo yahoo kaza. Duk kun iya wannan misali, amma ba ku san wannan broken tallata musulunci ba, ya jama'a. Ina amfanin rayuwar to? Allah kyauta, ka gyara halinmu. To mu sake dawo kan kissar. Kaga ashe suna da labari. Baƙillani sai ce au, ta wata nan ka fito? Kana magana na Aisha? Sai ce munafukai ne suka rasa yanda su da Annabi Muhammad, sai suka fito wata hanyar matan shi don su ɓata ta. To Allah ya kunyata su. Ya ce amma ka barin tambaye ka. Ku kuma, ya ce to mata ne guda biyu dama a tarihi aka yi musu wannan tuhumar. Ɗaya kun ce ita ce uwar Allah na Maryam. Kun tuhume ta da me? Mu kuma na Aisha an tuhume ta. Ya ce dukkaninsu Nagartattu ne, abinda aka faɗa ba gaskiya ba ne. Amma tun da ka taho da maganar, mu kalli abin practically. Ita Aisha ai ta yi aure, ko ba ta yi aure ba? Aka tuhume ta da abin da kwata-kwata bai faru ba. Ita kuma waccan bata ma yi aure ba, kuma sannan ta haihu. Saboda ka sai ce tuhumar za ta fi zuwa ina? A ku faɗa mana. Sai ce in tuhuma ce, wannan fa ta yi aure, wannan ba ta yi aure ba, ta kuma haihu ba. Ita wannan na Aisha, ita kuma wannan ba ta yi aure ba, kuma gashi ta zo da ainihin ɗa. Ya ce ina so ka sani, duk a wurinmu nagartattu ne, ba su da laifin komai, Allah ya wanke su, ba gaskiya ba ne. Amma mu tafi, saboda haka wa tafi cancanta a liƙa mata takardar tuhuma? Ai malam, sai fasto sai dogon numfashi. Fabuhita alladhi kafar. Albaqillani kenan. Ko cikin Google ka shiga cikin tarihinsa, ku karanta dubin na Albaqillani da sarakunan Roma lokacin da ya tafi. To kaga Albaqillani sai kulla connection tsakanin wancan abin da ya faru da wancan abin da ya faru. Kun ga Maryam zance kaza ka shine Allah ta'ala yake cewa me? Wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Bari in ƙara samu da shi ƙaramin fasto ya kasa, sai aka kira babban gabjeje ɗin, wanda shine gaba ɗaya kawai muntaha a wurinsu. To Baqillani da ya zo sai ce da shi, ayyuhal bitriq, ya shugaban coci, ya iyali, ya matarka, ya ya'ya. Ai kowa malam sai ya ɓata fuska, ya ce kai, wannan zaka tambaye shi iyali, ka ce ya matar shi? Baka san muna tsarkake su gabar mata ba? Waɗannan ba su aure. Shi awo, bayan Allah ba su aure, amma Allah kuka ce aure har yana da ɗa? Sai ce Allah wadda wannan aƙidar taku. Sai suka ce wannan iblishi ne, ku kore shi. To muna buƙatar musamman matasa, ku wasa kwakwalanku, ku ringa faɗaɗa bincike da research ɗinku, ku yadda saƙon addininku saboda Ubangijinku, domin lahirarku da gyara duniyarku saboda ladaddakinku. Kun gane ku da na faɗi ko? Ku tashi ku yi karatu, ku binciki littattafai, ku yi nazari, ba don ka yi debate da kowa ba, a'a, don ya zama makamin kare addininka. Amma a misali ka je NYSC, an kalubalance ka, sannan ka yi turus, suka ce barin kira malam wani, malam wallahi laccan nan da kai wallahi na mance. Miskin, bai kamata ba. Ka riƙe ya zama kana da dalili, ka ba da nassi ba naushi ba. Nassi ba naushi ba. Duniyar dalili da karatu ne, ba a komaji da molanka kawai. Saboda ba addini musulunci kariya ba musulunci kariya na buƙatar karatu da bincike da research. Kun gane alakar magana ta da wannan ayar kenan. Wa qawlihim, da zancen da suka yi ala Maryama, akan Nana Maryam, suka ga mata buhutanan azima. Na riga na fassara buhutanan azima, mummunan ƙarya. Sannan kuma me? Wa qawlihim, kajifa, wa qawlihim, wa qawlihim. Haka kuma da faɗin da suke yi, da suka ce inna qatal masih, ai mun kashe Annabi Isa Almasihu. Kalmar almasih takan zo a ma'ana biyu. Takan zo ta fuskar yabo, takan zo ta fuskar suka. Domin Dujal sunan shi ma almasih, ko ba ka ba? Masih Dajjal, me yasa aka ce masa masih to? Kuma shi ma Annabi Isa almasih. Bambanci i ma'anan masihancin Annabi Isa, ma'ana mai albarka, in ya shafi mai ciwo sai warke. Shi suke kira da turanci wai the anointed, da turanci anointed, an gane ko? Suna kiransa a wani yare a cikin classical way Yeshua, an gane ko? Kuma Yasur shine wai Jesus. Do y sai su mai da ta J. Yahaya suka ce John, Yusuf Joseph, Yaqub Jacob. Shine J sickness ta bakin Ahmad Deedat, Allah ji kanshi. Araftum? Amma almasi na nufin me? Wanda in ya shafa sai a warke. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhil mauta. Annabi sai yana shafa makawo sai ya warke. Shine ma'anar masi.
Ma'ana mai albarka. Shi ko na Dujal mai shafaffiyar albarka, an shafe ba shi da ita. Dujal kenan. Araftum? To sai suka ce wai mun kashe Annabi Isa. Wasu kan ce da shi Iso, Isa ibn Maryam, dan Maryam. Kaga ba dan Allah ba. Me Allah zai da ɗa? Na'am, wake bukatan ɗa wanda zai mutu a gaje shi? Shi ko Allah shine magajin kayan shi. Inna nahnu nartulu min Allah wa ilayna yarji'un. Muke gaje ƙasa da abin da ke kanta misali. Saboda haka sun faɗi ƙarya game da Almasihi Isa ɗan Maryam, Rasulullah, wanda yake manzan Allah ne. Ku duba, Allah bai ce ibn Allah ba, ta'ala Allah anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Ta yaya Allah za a ce yana da ɗa, na'am, alhali ba shi da mata? Kalli magana, an gane ko? Wanda manzon Allah ne, sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu, jumla guda biyu, ba su kashe shi ba, to ba su kuma gicciye shi ba. Abu biyu. Wannan hujja ce babba da musulmi kamata ya kiyaye. Farko, da awar cewa Annabi Isa wai ai an kashe shi ne don ya ceci duniya, kamar da suka faɗa a Bible a cikin littafin Yohana, John 3:16, Yohana 3:16. In kuna karanta conversation, ku je ku karanta Yohana chapter 3 verse number 16, Yohana 3:16. Suka ce yana na rubuce, gama Allah ya kamnaci duniya, a irin Hausar su, ya ba da danshi guda ɗaya, mana wanda ya imani da shi ya samu rayuwa har abada. For God so loves the world, haka suka faɗa. He gave his only begotten son that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Wannan mun muna karantawa tun a kudu, mukan yi debate da Kiristoci a nan a America da sauransu. Mun yi debate da pastoci, masha Allah, akan tabbatar da cewa a'a, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Me Allah zai yi da ɗa? Kuma Allah ce ba a kashe shi ba. Ta ina aka kashe shi? Ta ina? Kuma a tafsirinmu na English a AKTH, ina jin na faɗaɗa magana. Na ce duk wanda ke sha'awar wannan bincike je ya karanta Bible, littafin Matta, Sura ta 12, aya ta 38 da 9 da 40. Ka je ka bincike da kyau. Yahudawa sai suka turo wasu mutane zuwa ga Annabi Isa, suka ce ka ba mu alamar cewa, ina gaya muku littafin su ne, ba wai don muna son mu karanta ba, amma mun samu kanmu a wasu yankuna na duniya da ya zama dole mu karanta saboda mu dafa su da ruwan jikinsu. Mutum kafa mai hujja da abin da yake jin ya sani, sannan ka nuna akan kuskure yake, ka ce ga littafin Allah shine daidai. Kuna fahimta ta da kyau? Saboda haka a wancan wuri, littafin Matthew 12:38, 9:40, sai shugabanni suka ce ya kai Isa ɗan Maryam, ka ba mu alama, ba mu mu'ujiza. Sai ce kalle ku mazinata, haka suka faɗa, lalatattu, ni kuke tambaya in ba ku wata alama? Ya ce to ba abin da zan nuna muku na mu'ujiza fiye da mu'ujizar Annabi Yunusa a cikin Bible. To shine Ahmad Deedat, littafin na nashi mai suna What Was the Sign of Jonah, inda kun san littafin, mecece mu'ujizar Jonah? Jonah shine Yunus ai, ko ba haka ba? Duk Y sai su mai da shi J. To mu musulmi, me Allah ya faɗa game da Annabi Yunusa? Wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim, faltaqamahu al-hut wa huwa mulim, falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi ila yub'asun. Annabin Allah Yunusa an aike shi zuwa yanki, zuwa ƙauye, zuwa garin Ninawa. Wasu kan ce Nainawa, amma a Sheikh Abdulkarim Khidair yake ce a'a, Ninawa ne, hafizahullah. Da Turanci suna kiran wurin Nineveh. Nineveh na yankin da ake kira Mesopotamia, tsohuwar Iraq. To da aka aike shi garin ya je ya karantar, sai ya zamanto suka ki imani, sai ya yi fishi, sai ya bar garin kafin Allah ya ce ya bar garin.
Shine Allah ya ce wa dhannuni idh dhaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Can cikin Suratul Anbiya. Annabi Yunus lokacin da ya bar inda aka ce ya tsaya, kuna ji na? Sai ya bar in ƙauyen da aka ce ya zauna, ya je hawo jirgi zai tafi ainihin inda suka kira Joppa a Isra'il. Yana hawa jirgi sai jirgin ya fara mai katankatana da katantanwa. Sai suka ce a'a, a jirgin nan akwai wanda ya saba wa Allah. Sai suka jefa ƙuri'a, shine fasaha mafakana min al-mudhadin. Sai ƙuri'a ta faɗo kanshi, aka ce to malam, kai ne kai sabo, dole ba zai yiwu saboda kai mu halaka ba. Jirgi na katankata. Ikon Allah, wato zamanin saboda duniya tana zaune lafiya, hatta icce bishiya baya ɗaukar mai sako. La ilaha illallah, lamari ya canza. Suka ce gaskiya sai dai ka tashi kawai ka jefa kanka a teku. Annabi Allah yana ta jefa kansa a teku, duhu uku. Shi Allah ce fanada fi zulumati, sai ya kira mu cikin duhu duhu guda, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun tumbin kifi. La ilaha illallah. To sai Annabi Isa ce da su, the miracle da zan nuna muku, abin mamaki shine abin da Annabi Yunus ya gwada ana. To tambayar ita ce, da Annabi Yunus ya fada cikin teku, kifi ya haɗe shi, dan Allah mai ake tsammani? Ya mutu ko ya rai? Ya mutu ko ya rai? In ya mutu ba mamaki, dama abin da ake zato kenan. In ku bai mutu bai tsira, to wani abin mamaki ne. To shine a Bible Isa ya ce, na gaya muku wurin littafin Matta Sura 12 aya 38 da sauransu. Masu kallon mu da saurare, hatta cikin abokananmu, abokanan hirarmu Kiristoci, abokanan zama, ku ji bayananmu da kyau. Manufar mu duk mu gudu tare mu tsira tare. Mun sha tattaunawa din. Shi addini baka kulle kai ka ce ba za ka tattauna. A tattauna. Ko ba haka ba? To wannan shine mu abin da muke nufi da in ma interfaith dialogue ne. A tattauna amma mu nuna musuluncin ne sama. Kai ma ka nuna naka ne sama, babu laifi, kawo dalili. Kawo dalili. Ai sai an gwada nan kawai, amma ba ka narke wai ka faranta mana rai ba. Kun fahimce ni da kyau? Saboda haka shiga cikin kai, fadawa cikin tekun kanshi misali, ƙasan teku, rai ko mutuwa? Da bai mutu ba. Shi yasa ya ce da Turanci, "No sign shall be given to you but the sign of Prophet Jonah. For as Jonah was 3 days, 3 nights in the belly of the fish called whale, so shall the Son of Man shall be." Gashi na rubuce. Ba abinda zan ba ku na mamaki fiye da abinda Annabi Yunus Allah ya gwada. Ya yi kwana 3 a tumbin kifi bai mutu ba. Ma'ana ni ma za ku yi attempt ku kashe ni, ba zan mutu ba. Kun gane connection ɗin? Ai kaga Annabi Musa a Hausa mu ce me ya tsallake rijiya? Alaihi salam. To haka suka yi ma Annabi Isa, sun yi yunkuri, amma Allah ce wa ma qatalu. To magana wa zamu bi? Wanda ya yi shi ya san abin da ya faru, ya ce ba su kashe shi ba. To kai sai ka ɗauki ɗa misali ka kai musu makaranta inda suke sa course da ke nuna ai Annabi Isa ya mutu. Ku kai 'ya'yanku makarantansu, kuna cin amanan 'ya'yanku. Har ka ga yara su ce babu rufe ido za mu yi addu'a. Ku biya school fees, su dake su, sannan ku ce ai sun iya turanci. Turancin mai to? Mu tasu makarantar muka yi, muka kuma iya turancin, masha Allah. Ya turancin mai mun yi ta hata a Majalisar Ɗinkin Duniya, alhamdulillah. Ka zo kana rabu sai ka ce wai turanci kamar zakara, zakara mai misali misali. Ka koyi abin da za ku ya saboda yi ma addinin ka aiki, ba wata kafafa ba, ba wani kayan gazo mai ma'aurin mu. Turancin ba Arabiya, ina amfanin shi to? Saboda abin da nake cewa, ya ce ba abin da zan gwada muku illa mu'ujizar annabiwa. Kun gane mu'ujizar ko? Fadawa a kifi kwana 3 cikin kifi, kaga abin da ake tsammani ya mutu ne. Ya ce to abin da to shine didar a littafi ya ce What was the sign of Jonah? Da Allah ku samu littafin. Wai mecece abin mamakin Annabi ne? A nan yayi bayani daki daki, daga nan ma muka karu. Allah ji kandidat ya saka mai da hidimar da ya, Allah ya bashi aljanna, ya tara mu gaba da gidan kirki. A taƙaice Allah ya ce ba su kashe shi ba. Ɗaya kenan ko? Wa ma salabuhu, ba su kuma gice shi ba. Kaga tana rusa wato aƙidar abin da suke kira giciye kenan, crucifixion. Shi ma nan dida dai sake littafi, crucifixion ko crucifixion, ai kun san fiction, fiction kirkirar magana ko? Yace crucifixion or crucifixion, giciye ko ku zuki ta malle. Na fata an gane kenan, daga nassin Qur'ani ba su kashe Annabi Isa. To kai menene naka na ka je ka sa uniform na Red Cross ka sa? Me naku na ku gina asibitoci ku ringa sa alamar cross? Me dalili? Jiha irin Kano a ce muna da asibitoci suna ɗauke da alamar cross, garin musulmi, shi ke nuna maka gaskiya baccinmu da rashin la'akari da addininmu. Wannan cross na wakiltar addini ne mai zaman kanshi. In dai ka san tarihin Zuwaima Center, to abinda suka yi kenan, sun gina wuri suka ce mu shigar da addini hatta a cikin healthcare delivery system. Mara lafiya ya zo a ce to Yesu ne maka, ba suna yi asibitin idanu ba yanzu haka a nan Kano? To hanyoyin kiristantar sun tadda mu ko Allah ta kusan muna bacci ne. Sun mafulanin mu da yawa a ƙauyuka sun mai da su kiristoci da irin wannan magana. Sannan sai mu dinga tsuke da awa a gari kawai kullum. Misali ga mu da nasoshi da sun baka buƙatar kai faɗa da kowa, sai dai ita gaskiyar ta yi ma wani rashin daɗi, to sai zama faɗa shi kuma a gare shi. Wannan kuma shi ya sano ai. Araftum? Tayyib. Dan haka misali Allah ta'ala ce ba su kashe shi ba, ba su kuma gicciye shi ba. To tunda Allah ya kore wannan, to me faru? Walakin shubbiha lahum. An musu dodorido ne kawai. Aka ce lokacin da shi sarki Pilate Pontius ya shirya plan na kashe Annabi Isa, sai ya haɗu da ainihin almajirin shi. Wani lokaci ka iya sa mutum na kusa da kai ne amma mugu ne. Da haka malamai ke cewa ka mai da hankali wani lokaci da wasu na kusa. Yake cewa a ada aduwika adna man wathiqta bihi fa khalifin nasa washabuhum ala dakhali. Wani lokaci sai ka samu mafi hadari mafi kusa da kai ne. To haka suka yi ma ainihin Annabi Isa. Almajirin shi dare da rana, Yahuda al-Askharyoti, shi ya ci amanar shi. Ya ce babu komai, ku zo mu je, na san inda yake. Sai suka ce to muna jiranka, shiga ka je ka duba. Ya shiga kuwa ga Annabi sun zaune. Da Allah ya san mummunan niyyar Judas da Iscariot, sai Allah ya ɗauki Annabi Isa, sai ya kwashe kamannin Isan sai zuba ma Judas. Shine shubbiha lahu. Suka ce kai me ake ciki ne, ya ba labarin? Ai ban gan shi ba. Sai suka shigo, sai ce ai kai ne, kai ne Isan. Ya ce dan uwanku ne ba ne. Suka ce ƙarya kake, kai ne. Shi Allah ya ɗauke kayan shi. To malamai suka ce shi suka kama suka gicciye. Kuna jin labarin? Amma Allah ya ce mai wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Wannan bai ishe ka ba? Shi yasa kullum muke ta faɗa waɗanda suke cewa 2022 AD, AD, na sha faɗa kalmar AD hatsari ne. Muka tsaya nan muka yi sharhi a matsayin tafsirin yayi. Wadda manufanmu da tafsiri ba a yi karatu sar ba. Tun muna yara, an yi lokacin da muna yara, Allah ji kan malamanmu ya saka mata alkhairi. Tafsirin Ramadan in an fara daga farko sai an sauke. Mu mun san lokacin. Sar, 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 duk mun zauna wannan makarantar. Allah ji kan, ina kallon malam da ke mana tafsiri, Allah ji kan shi. Wa qala, ya ce, summa, sa'annan jamuje. Malam ran da za a yi saukan Jalalai ne, masha Allah, ko malam, wallahi ina tabbatar muku, in na ce kusan Allah na tuba, ƙwarin imaninsu kusan ya fi namu kila ba zan kuskure ba. Tare da haka ɗin kuma, ba ka jin gulma, ba ka jin yi da mutane. Yau za a yi saukan Jalalai ne, abinci ridi-ridi ake a kyawawa, abinci da sadaka.
Kai an ce kawo sadaka za ta taimaka ma, sai ka duba wata munafukan naira 1 ka turo. Eh, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin malam, ina tabbatar muku daga farko sai an sauke. Mai jan bakin yana ja ana sauka. An gane ko? To Allah ya ji kan magabatanmu. Wa iyyakum, nake cewa a wannan wuri sai kuna cewa AD. Dan Allah barin ta mai ma'anar AD, wanda ya sani ya daga hannunsa cikin ku. Ga ku dai adadi mai yawa nan. Na'am malam, menene ma'anar AD? Kai me kace? Su suke faɗa ko? AD misali yanzu ba mana 2022 ko? Sai ake cewa AD, wai after death. To kaga nan ka ci karo da Qur'ani. In ka yadda da wannan D da take nufi, to ka saba ma ainihin aya ta 157, ka saba ma Qur'aninka. Ko ba haka ba ne? Dan Allah ce ba su kashe shi ba to. Kai ka ce after this, sai na ce who dies? Saboda Allah, da Allah ku fahimci abin da kyau fa. Hadari ne. Allah ce ba su kashe, kai ka ce ya mutu. Wai after death, who died? In ka ce Annabi Isa, ka sa Allah ce ba su kashe shi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kuskure ne ma ka ce ana nufin after death ne, ba haka take nufi ba. Asali tana nufin Anno Domini. Kalma ce ta Rumanci, anno, in the year of Domini, our Lord. Abinda suke nufi kenan. Wai a shekarar Ubangijinmu, nan ɗin ma kuskure ne, wani Ubangijin to? Shi ne ma'anar AD, Anno Domini. Kamar maxim ne irin nasu misali. Kuna fahimta ta da kyau? To shi ma wannan kuskure ne. Amma sai ga ana ta rubuta AD, AD. Mu abin da muke sai dai ka ce AC, after Christ. An gane ko? Ku fahimci wannan da kyau. Ba kawai a jefo abu ka ɗauka ka yi ta rubuta ka ce haka ake sai ka musuluntar da shi, ka kalli abu daga mahangar musulunci. Allah ka samu dace. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su kuma gicciye shi ba, sai dai an musu kamanceceniya ne. In ka so ka ce an musu dodorido ne kawai. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle waɗanda suka yi saɓani game da Annabi Isa suka ce ka shi ne fa ba shi ba ne. Dan daga baya suka ce ah, to amma jikin, amma kafar, saboda hikima ta Ubangiji an kwashe fuskar an zuba mashi Judas da Iscariot al-Askhayodi. Amma yanayin jiki, yanzu ko gawa ce aka ce Allah ya kiyaye an mutu, mutum ya zama bond beyond recognition, ai akwai abin da Allah zai bari ka gane mutum. Kila ka ce ai wannan kafar wani ce, ba ana samun haka ba? To sai suka dinga shakka, suka ce anya kuwa, anya wannan Isa ne kuwa? Ɗaya kenan. To amma ina abokinmu da ya zo, Judas? To shine waɗanda suka yi saɓani game da Annabi Isa, lafi shakki minhu, suna kokonto, suka ce kai ba shi ba ne, kai shi ne. To bisa kokonto har kun ɗora kuka ce ga wanda ya mutu akan cross? Allahul musta'an. Allah ta'ala ya ce ma lahum bihi min ilm, ba su da komai na ilimi game da Annabi Isa, illa ittiba'adh dhann, sai dai bin kame kame kawai, zato, muna zato kuma wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Allah ta'ala ya ce me? Wa ma qataluhu yaqina. Na fassara muku ma'anan qatala kuwa a ma'anoni a baya, an gane ko? Ba su kashe shi ba, su kashe shi ba bisa yaqini. Me ya faru? Bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ne ya daga shi can zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah buwaye gagara misali ne, shine azizan hakiman, Allah gwani ne, babu gwani irin gwanintar Allah. Allah ka ƙara musulunci ɗaukaka, Allah ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai, Allah ka gyara zakatan duniya ta fahimci gaskiyar musulunci, Allah ka haɗa kan musulmi akan gaskiya, musamman Ahlus sunna akan gaskiya, ba son zuciya ba. Ya Allah ka sanya wannan wata muna cikin bayinka yardaddu, amintattu, kirkaka ya rabbal alamin. Ya Allah, mun shigo goman ƙarshe na wannan wata mai daraja, watan Qur'ani.
Allah kai mana baiwan tsayuwa tsayin daka dan neman yardanka, ƙari kan abin da muka yi baya. Ya Allah, kuncin rayuwa Allah ka ajiye mana. Ya Allah, hali na tsoro da kuma tsaro Allah kai mana maganinsa. Ya Allah, hauhawar farashi ya dame mu, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ka gyara tattalin arzikinmu. Kuɗinmu da ya zama kamar yayi, Allah ka ɗaga mana shi. Siyasarmu Allah ka tsaftace mana ita, ka ba mu shugabanni na gari, kirkaka, nagartattu, daɗaɗa, musulmai na gari. Ya Allah, in ka danka shugabanci a hannun waɗanda suke ba nagartattu ba, ya Ubangiji, in har ka kaddara ka, Allah kar ka kaddara, in ko ya tabbatu ka ba mu ikon zama lafiya da su. Ya Allah, muna roƙonka 'yan matanmu ka tsare mana su, ya Allah, da matan gaba ɗaya, samarinmu bayin Allah nagartattu ga sunan kullun majalisan karatu a kanan nan kusan ko'ina kaje za ka same su. Allah ka ƙara musu albarka, ka tsare mana imaninsu. Muna alfahari da su, muna taƙama da su, muna jinjina musu, su ne dakarunka, sojojinka, ya Allah. Dattawan masu shekaru Allah ka ƙara musu lafiya, waɗanda kullum ga sunan zuwa majalisin karatu ba gajiyawa, Allah ya ƙara musu lafiya. Matayen da aka mutu aka basu da jarirai, Allah ka taimake su. Wani ɗan uwa ya ce, malam, kana addu'a baka sa masu saurare. Na ce to har da masu sauraren gaba ɗaya. Allah ya saurare mu muma yadda da mu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Idan.